أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, da muka saba muna gabatar muku da fasar sarai na mafarki da kuma fatawoyi wadda suka shafi addinin musulunci. A yau ma kuna tare da mu akan amsa tambaya ta ɗaya daga cikin masu bibiyar mu a yayi tambaya a comment section, yake cewa yayi mai suna Habibu Abubakar ya yi tambaya cewa ya yi mafarkin wasu sun yi accident, da suka yi accident kuma sai ya zama wasu har sun jikkata, sannan wasu kuma sun ma rasa ransu. To idan an yi wannan irin wannan mafarki, me wannan mafarki yake nufi a hatsarin mota? To alhamdulillahi, malamai suka ce a shi mafarki irin wannan yana ɗauke da wasu ma'anoni kamar haka: alamar matsala ko damuwa da mutane wadda suke kusa da kai. Don haka idan har a ce ka yi irin wannan mafarki, to malamai suka ce mafarkin yana iya nuna cewa akwai wata damuwa ko kuma matsala a wadda ko kuma dai ƙalubale ko kuma dai ka damu da shi a ciki, wadda ka damu da shi a cikin lamarin mutane. Ma'ana dai akwai wata matsala da za ta faru tsakaninka da na kusa da kai, ko wata damuwa ko wani ƙunci ko wani matsala da za ta fuskanto tsakaninka kuma da wasu wadda suke kusa da kai ne. Don haka kai tsaye mafarki ne da yake nuna ka canja takunka da mutane, sannan kuma ka ƙara gyara alaƙar ka, sannan kuma ka san menene ya kamata ka yi domin gyara matsalarka ko ƙara gyara sha'anonin rayuwarka. Sannan malamai suka ce a mafarkin yana nuna kai mai mafarkin kana jin nauyi ko laifi akan wani abu na wasu mutane. Ma'ana dai kana jin nauyin wasu mutane ko wani laifi da ba kai ka aikata ba, kana jin nauyinsa akan sha'anin mutane. Malamai suka ce to mafarkin yana nuna idan kai ne direba a mafarkin, to yana nuni da cewa kana tunanin wata shawarar da kake samu daga gurin mutane, ko kana fuskantar wani yawan zuwa a baka shawara akan wasu abubuwa, kai kana tunanin wane mataki za ka ɗauka a cikin lamarinka game da wannan shawarwari da mutane suke yawan baka. Sannan malamai suka ce idan har wasu sun jikkata a mafarkin idan wato duk wannan mafarki ne wanda yake nuna cewa idan mutane sun jikkata a cikin motar da aka yi hatsarin, malamai suka ce to yana iya zama gargaɗi daga kuskure da kake aikatawa, ka yi ƙoƙari ka daina, ko kuma saurin yanke shawara akan abin da zai cutar da wasu idan baka sa kula ba. Don haka sai ka yi ƙoƙari ka dage da yin addu'a da kuma ƙara nazari kan yin wasu abubuwa wadda kasancewa za su iya zama abin ƙalubale ga wasu mutane wadda kake rayuwa da su. Don haka mafarki ne da yake nuna kana buƙatar ka yawaita taka tsamtsam a cikin sha'anin rayuwarka da mutane. Sannan malamai suka ce idan wasu sun rasa rai ko sun mutu, wato sun mutu kenan a hatsarin mota, to me wannan mafarki yake ɗauke da shi? Malamai suka ce to yana nuni zuwa ga canji mai girma ne a cikin rayuwa, amma mafarkin ba yana nuni zuwa ga za a samu mutuwa ko kuma wani abu da ya yi kama da haka ba. Don haka malamai suka ce mutuwa a mafarki yakan nufin ƙarewar wani abu da kuma aka fara sa'a, da kuma yana nufin ƙarewar wata alaƙa tsakaninka da wasu mutane, ko kuma fara wata sabuwar alaƙa da wasu mutane, sabuwar alaƙa. Don haka ko kuma malamai suka ce yana nuni zuwa ga sabon tunani da ka fara yi akan ƙirƙirar wani abu ko kuma wata sabuwar dama da Allah subhanahu wa ta'ala zai baka a cikin lamarin rayuwarka. Sai ka yi iya bakin ƙoƙari ka zama kana ƙara lura, kana ƙara bibiyar sha'aninka, kana yin su akan tsari. Malamai suka ce to idan har ka yi irin wannan mafarki kaga cewa wasu sun rasa ransu a cikin mafarki, malamai suka ce katsewar alaƙa ne tsakaninka da wasu, ko rikicewar dangantaka, ko rikicewa a tsakanin rikici da za a samu a tsakanin dangantakarka da take gudana tsakaninka da wasu mutane. Don haka malamai suka ce idan wanda ya mutu mutum ne da ka sani, to yana iya nuni da cewar wannan mutumin da ka gani a cikin rayuwarka ko kuma waninsa zai fice a cikin rayuwarka, ma'ana alaƙarka da shi za ta yanke, za a samu ƙarancin sadar da zumunci, za dai a samu matsala tsakaninka da shi. Sai ka iya bakin ƙoƙari ka mai da hankali, ka kuma san wane irin in ma za a yanke alaƙar, to da wace irin yankewa za a yi amfani, da wane irin hanyoyi za a ba a datse alaƙar, kar a yi abin da kuma za a zo ana da na sani a cikin rayuwa. Wannan shine abin da mafarkin yake nufi. Sannan malamai suka ce mafarkin yana iya nuni idan ka ga wasu sun rasa rai a mafarki, malamai suka ce mafarkin yana iya nuni cewa kai mai mafarkin kana cikin tsoro ko damuwa. Wato mafarkin yana iya wakiltar tsoron rasa wani cikin rayuwarka, ko dai a zahiri ko cikin al'amura. Ma'ana dai kaman kana idan ka yi mafarkin mota ta yi accident kuma ka ga har wasu sun rasu, to malamai suka ce akwai mutumin da kake ƙoƙarin kake ta tsoro kada ka rasa shi a cikin lamarinka, ko kar ya fita daga cikin rayuwarka, ko kar ka rasa shi a cikin mu'amalarka, to wannan yana iya haifar da irin wannan mafarki. Sannan malamai suka ce mafarkin yana iya, idan ka ga har wasu sun rasu a mafarki, yana iya zama gargaɗi akan kuskure da kake aikatawa. Don haka malamai suka ce wani lokaci mafarkin yana iya nuni da cewa kana gudanar da rayuwarka cikin sauri ko rashin tsari, kuma hakan na iya haifar da barazana ga wasu ko ga kanka a cikin rayuwa. Don haka mafarki ne dai kamar yadda muka faɗa da yake buƙatar ka yi taka tsamtsam, ka lura, ka kuma san menene za ka yi a cikin rayuwarka. Malamai suka ce idan kai baka mutu ba a mafarkin amma wasu sun mutu, to malamai saboda mafarki yana iya nunawa ka ga kai ma ga ka a mafarkin har ka rasu ɗin, mafarki yana iya zuwa da irin wannan yanayoyin. To idan ka samu kanka a cikin irin wannan, to yaya za ka yi? Sannan idan ka ga kai baka rasu ba a mafarkin, yaya mafarkin yake nufi? Malamai suka ce idan har kai baka rasu ba a cikin mafarkin kuma ga wasu sun mutu, to malamai suka ce mafarkin yana nuni ne da cewa za ka tsira daga matsala in Allah ya yarda. Wato mafarki ne mai kyau da yake nuna kai za ka tsira daga duk abin da ake jin tsoro ko wani abu na matsala insha Allahu. Malamai suka ce amma wani abu zai sauya sosai a kusa da kai, ma'ana dai ta wannan alaƙar ka da mutanen, sai dai ka yi haƙuri, lalle za ka ga canji ko wani abu da zai faru wadda kai baka shirya masa ba. Sannan malamai suka ce ko yana nuna cewa kana jin nauyin alhakin wasu ko da ba kai ka jawo musu wannan abu da yake faruwa da su ba. To mafarkin dai yana nuna akwai mutanen da kake jin tsoron sha'aninsu ko yanayinsu da suke ciki, wato kana tausaya musu a cikin lamarin rayuwarsu. Don haka mafarki ne da kai tsaye yake nuni zuwa ga wani sha'anoni da ake buƙatar ka mai da hankali ƙwarai, ka ci gaba da lura a ciki, ka kuma sa lurarka kan abin da ya dace. Don haka wannan shine ma'anar wannan mafarki da shi wannan ɗan uwa mai suna Habibu Abubakar yayi. Don haka kada ku manta idan kun kai ƙarshen wannan bidiyo ku mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu muna fatan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama cetonmu, rahamarsa ta shafe mu. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.